Assalamu alaikum ‘yan uwa masu bibiyan mu a wannan channel mai albarka na Musulunci Hasken Rayuwa. Idan yanzu kuka fara bibiyan mu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa domin ganin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Ka dai ga kwanan nan irin wahalar da muka sha da kafafen yaɗa labarai, har daga Amnesty International sai da aka rubuto mana takarda cewa muna wulaƙanta mata a Hizba. Saboda haka an tura wa ƙasar Faransa, an tura Majalisar Ɗinkin Duniya. Wanda zai tura abin sai ya bugo min waya daga wata ƙasa, ya ce ga rahoton da aka rubuto daga ƙasar ku, ana cewa kun hana mutane su sakata su wala. Muka ce ba mu hana kowa ya sakata wala ba, mun hana wulaƙanta addini ne da karya doka. Wallahi ya ce min ya canza rahoton, yanzu ya rubuta musu cewa Hizba doka ce ta kafa ta, kuma Hizba ba ta da kurkuku, ba ta da ɗan sanda, ba ta ɗaura kowa. In ta kama mutum, kotu take kai shi. Duk wanda ka gani a kurkuku, alkali ne ya ɗaure shi, ba Hizba ba. Hizba dokar da ka karya za ta kama, ta je ta karanta wa alkali wane ya karya doka kaza. Ita kuma hukuma in ta gamsu da hujjojin Hizba, sai ta kai mutum kurkuku, in bata gamsu ba, sai ta sake shi. To da ya canza rahoton, ya ce komai is in order, ya rubuta musu. To kaga amfanin kafafen yaɗa labarai kenan. Kuma ta Sunna TV ya sani shi mutumin da yake aiki da Amnesty International din, shi ne shugaban su na nan West Africa baki da. Yace yana ganin program ɗin a Sunna TV. So da ya ji an faɗi wannan, sai ya nemi waya ta ya bugo domin ya tabbatar da abin da ake faɗa, kuma ne masa bayani, ya gamsu da bayanin. To kaga wannan kaɗai an tunkuɗe wa Musulunci abubuwa da dama, kuma an jawo alkhairi. To da haka sanata, muna roƙon Allah ya ji kan iyayenka, ya musu rahama. Wannan aiki da kai, Allah ya karɓa, Allah ya sa maka albarka, Allah ya sa alkhairi. Muna godiya ga Allah kuma muna ƙara maka alkhairi.